Wannan aya, idan ya ɗaga hannunsa to a datsa hannu. Idan ya ɗaga hannu a datse, saboda neman yake ya kamanta Ubangiji da kansa. Kamar in an zo walardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini, suka ila makhluqin abada, bai buƙatuwa zuwa ga wani makhluq. Sannan Allah qadimi ne, wasamu hadisun, saboda Allah bai buƙatuwa zuwa ga hadis. Kamar idan an ce ar-rahman al-arshi stawa, shi Allahu al-Qur'ani sai ya ce Allah ya ce bal huwa sha'ir, suka ce kai a'a, ba ma nan ba ne, ai sha'ir ne, mawaki ne. Sifa huɗu kenan. Sun ce sahiru, sun ce abgasu ahlami, sun ce iftarahu, sun ce sha'ir. Haka dukansu burin yi mafarki ne ma dan in ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana kwance sai mafarkin mutane biyu, mala'iku sun zo sun ɗauke, sun yi gaba da shi, sun yi sama da shi, suna hawa da shi, suka je da shi har wuta. Yace ya ganta kamar rijiya matsawiya, wa ra'aytu fiha min, kuma ru'ya. Kowa yin gaskiya a magana, yafi kowa kiyaye addini da mu'amala, ya fi mafarki na ƙwarai, inji sayyiduna Rasulullah. Sannan kiran sallan nan da muke a duk masallatan da ake yin sallah, kiran sallan nan da ake ba mafarki a gan shi, mafarki ya zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Zaid ya ce ga mafarkin da ne, annabi ce innaha la ru'ya haqq, mafarkin na gaskiya ne. Ashe ya kamata a daina yaudarar mutane, a riƙa ce musu wai in ka ji qala Allahu qala Rasulullah to mu ne, in ka ji an yi mafarkin ga su wane ne. Wannan wasa da addinin isgilanci ne. Mafarki babban abu ne. Sahabbai suna yi, manzan Allah yana yi, ya faɗa wa sahabbai, kai har ma idan ake manzan Allah sai na baka ce manzan Allah don Allah ba ne in fassara ta ko ga yanan. Sannan ga wanda ya mafarki ma a lokacin sai na baka yana khalifanci, ya mafarkin Sabitu bin Qais bin Shammasi yayi shahada a yaƙin Murtaddin, yaƙin Yamama. Sai mafarkinsa ya ce masa idan ka je ka samu Abubakar Siddiq, khalifan manzan Allah, ka isan mun da gaisuwa a gare shi, ka ce na gode da Allah azurta ni shahada a hannunsa. Sannan ka ce masa ana bi na bashi kaza da kaza, da Allah ka ce ya biya mini bashin. A mafarki ba. Sannan kuma silke na da na zo da shi yaƙi na samu shahada, wani ya ɗauke ya je ya ɓoye a wuri kaza, ya yi rami, ya sa shaida alama kaza, ka je daidai wuri kaza ɗin za ka ga silken nan. Mafarki ya faɗa masa. Sabit bin Qais bin Shammas ya faɗa wa wannan mutum a mafarki. Yana farkawa sai ta fara tunani, to ya zan yi da wannan abu? Yace bari in jarraba in gani. Yana zuwa daidai inda ya kwatanta mai a mafarki, sai ga dutsen nan yana tonawa, sai ga silke a wurin. Mafarki ne ko gaskiya ne? An faɗa masa mafarki ya gani ya zama gaskiya. Shikenan. Sai jirgin sai na Abubakar ya faɗa masa, ya ce kaji kaji abin da ya faru a wurin yaƙin da ka tura mu, amma ga abin da ya ce na ga ɗaya ba. Sai na Abubakar sai ce a kira mutumin da ya ce yana bin sa bashi. Aka kira shi, kana bin Sabitu bashi? Ya ce eh, nawa ne? Ya ce kaza. Yanda ya faɗa a mafarki Sabitu, aka mutumin ya faɗa. Sai na Abubakar ya cire kuɗin ya biya. Ashe kenan salafu sale gaba ɗayansu sun san mahimmancin mafarki. Bushara ce, gwargwadon nagartanka, gwargwadon bin Allahnka, gwargwadon lalacewanka, gwargwadon rashin mafarkinka na ƙwarai. In ka ji mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kalli wane ne shi, a kalli ibadansa, a kalli mu'amalansa. Amma in mutum ne multazim bi shari'a, multazim bi din, ce ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a tambaye shi ya gani, za ce eh, manzon Allah ya gani. Sai na Abdullahi dan Abbas yayi wannan. Wani ya ce ya ga manzon Allah, sai ce kai fara'aitahu, ya ce na gan shi ba dogo ba, ba gajere ba, mai kama kaza, mai kama kaza. Ya ce tsaya, wallahi da ka gan shi a raye ma ba za ka iya wuce fiye da haka ba. Lallai da kadar aitahu. To me yasa yanzu wai da sunan addini, da sunan kuma fakewa da sunna, ana ƙoƙarin kwandemin din mafarki? Idan ba ka yi, ka tambayi zuciyanka ko fa kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi. Sadaka mafarki a addini ya da matsayi. Nan an ce abu gasu a halamin ne, mafarkin da bai da tawili, bai da ma'ana. Ina ba an gane abu gasu alam.
Bal huwa sha'ir, suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mawaki ne. Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Suka ce sha'ir, falyatina bi ayatin, ya kawo aya mana. Sai Allah yake cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha alawwalun. Abinda yasa ban ba da mu'jiza wa manzon Allah ba irin sanda da a sauransu, sauran al'ummatai an ba su wannan ayan sun karyata, azaba ya fada musu. Ita kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya nufin ya mata azaba matakar manzon Allah yana cikin ta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal yatina bi ayatin kama ursila al-awwalun.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma amana qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Allah yake cewa ma amana qablahum min qaryatin, babu wasu al'ummatai da suka gabace ku wanda suka nemi a kawo musu mu'jiza za su yi imani. Da mu'jizan ta zo, Allah ce ma amanat, ba su yi imani ba. Sun nemi a kawo ayan, idan ayan ta bayyana za su yi imani. Allah ya ce al'umman da muka hallakar da su sun nemi irin naku na mu'jiza za su yi imani. Da ayan ta zo ma amana, ba su yi imani ba. Allah ce abahum yu'minu, shin kana tsammanin mutanen Makan ma idan an kawo ayan za su yi imani ne? Ba su yi imani ba. Wa aqsamu billahi da aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Sun rantse da Allah, wallahi idan mu'jiza ta zo za su yi imani da wannan ayan. Allah ce ko kaɗan. Wa ma yashkurukum annaha idza ja'at la yu'minu. Ai ba ku sani ba, idan mu'jizan ta zo ma ba za su yi imani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Afahum yu'minun. A mutanen Nabi Isa sun ce hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama qala taqullaha in kuntum mu'minin. Suka ce ya Annabi Isa, wai yanzu fa ubangijinka da a cikin ikonsa zai iya sauka mana da akushi ko? Muna son akushi ya zo daga sama a mu gan shi da abinci a ciki. Sai ce ku ji tsoron Allah fa, tunda ku suka ce a nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Ai ba wani abu maka ne ba, wallahi muna son mu ci ne arziki daga Allah, mu samu natsuwa a cikin zuciyarmu, mu yi imani daga Allah abin yake. Annabi Isa ya je roki Allah, sai Allah ce to inni munazziluha alaikum, zan saukar, faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin. Zan kawo aya, amma fa in ta sauka, duk wanda ya bujire mata, duk wanda ya kafirce mu wannan ayan, Allah ce zan masa azaba, azaban da ban taɓa ma wani irin wannan azabar ba. Don haka Allah yake cewa ba zai kawo mutanen Makka aya ba irin na naƙata salihin ba, saboda idan an ƙaryata to Allah zai saukar da azaba ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga saukar fushin Allah. A wancan ayan da na kawo abu gasu alam, abin da yake faruwa, akwai wayansu mutane da suke cewa babu ruwansu da hadisan manzon Allah, ko iyakansu alqur'ani. To wai suna kawo wani shubha, wai ai Imamul Bukharin kansa ma, Imamul Bukharin kansa ai mafarki ne yayi yana karkade ma manzala sallallahu alaihi kuda, shikenan sai ya je aka mai bayanin mafarkin, sai aka ce masa za ka riƙa kare ƙarya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wai shikenan wai sai ya zauna ya kirkiri Bukhari. Sai suka ce wai bayan Ubangiji yake na cewa adghasu ahlamin, adghasu ahlamin ne zai zama addini. Kaga wannan wato an ɗauki shi mafarkin Bukharin gaskiya ne, mafarkin ya tabbata, amma shin Bukhari shi wanda ba shi yayi shi kirkira hadisan ko ruwaito waye? Ai rawi ne. Wato da Alqur'ani da hadisi duk ta hanya ɗaya suka zo mana. Kamar ba gane me nake nufi. Misali, wani yanzu wani Qur'ani da muke karantawa, shin a gaban ka aka saukar da shi?
Wa aka saukar da shi a cikin mu nan a gabansa? Ba ko ɗayan mu, haka ne? To ta yaya muka yadda wannan Qur'anin maganan Allah ne? Ta hanyar riwaya, ko ba haka ba? Jil ne suka ji daga jil, su ma suka ji daga na gaba da su, suka ji har aka je kan tabi'ai, aka je kan me? Sahabbai. Su sahabbai Qur'anin ya sauka a lokacinsu, amma ni da kai ba a lokacin Qur'ani ya sauka ba. To ta yaya zo mana? Ta hanyar arruwatu. To shi ma hadisin nan dai ta wannan hanyar ya zo mana. Ruwatu suka nakalto jilan an jilin naqalan ma'amunan, suka nakalto mana daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Maganar wace ce wannan? Maganar manzon Allah ce. Wannan sura da muka ta qul huwallahu ahad, mun ji daga wane, ya ji daga wane, ya ji daga wane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saka musu da qul huwallahu ahad Allahu samad. Kenan da alqur'ani da hadisin duk hanya ɗaya ne, duk sun fita a bakin wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace inni qad utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacin sa. Me kwatankwacin alqur'ani? Shine hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya gane da mu gaskiya, ba mu ikon binta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Shikenan.
Mutane.
Wannan tambayan mutum ne ya mutu, ana bin shi bashin kuɗin NEPA, shin magada za su biya masa? Haka ne tambayan ku? Ana bin sa bashi bai biya kuɗin NEPA na watanni ba, to za a biya? Ai tun da an ce bashi, me za a yi? Saboda ai wani ce min ba da wasiyatin yusi biha au dai, sunan shi dainu ne. Saboda haka a maganan kuɗin NEPA ba mas'ala ce ba tsakaninka da 'yan NEPA ba. Ina yawan faɗin wannan magana. Duk abin da ya zamo mu'amala musulmi bai da ƙarafai, mutum biyu zuwa sama, to ba da wannan kamfanin kake mu'amala ba, kana yi tsakaninka da Allah ne. Su wajibin NEPA su baka wuta full, wajibi na in biya kuɗin watan monthly, duk wata in biya. Wannan shi ne mai akadi ne. Su kuma almuslimuna ala shurudihim, an yi da kai duk wata zaka biya kuɗin mai NEPA, su kuma za su baka wuta. To wajibi na ni in biya kuɗin NEPA nan cikakke, wajibinsu su bani wuta. Idan na sauke wajibi na, ba su sauke wajibinsu ba, kumul mas'uluna amama Allah yawmal qiyamah. Haƙƙina na wuyansu, sai an bi ni wutan da ba su bani ba, sai an tana wuyansu, amma ni in biya. Idan kuma ya zamo a'a, watan gaba ɗaya an yi kwana 25 ba su kawo wuta ba, kamar yadda yake faruwa yanzu, ko kwana 20 ba a kawo wuta ba, can sai a kawo wuta, sai kawo bil da mutanen unguwa suka ce duka ba za su biya ba, dan me ba a ba su wuta ba? Suna da gaskiya. To shi ma in ya shiga cikin wannan watan, sai a yi minus ɗin watan nan da ba a ba da ba. Wato idan shi ma mamacin ya shiga cikin wannan watan da mutanen unguwa duka suka, ai na san an taɓa lokacin da aka bil gaba ɗaya na unguwa, ko aka ce mai a mayar musu saboda ba su ba da wuta ba. Kaga a nan ba su bayar ba, ba za mu biya ba. To idan mamacin shi ma shiga cikin wannan kwanakin, to a cire kuɗin wata ɗayan nan tunda ba a ba da wuta ba, amma sauran kuɗin NEPA a biya, magada su biya. Bashi ne akan wuyan mahaifinsu, su biya masa. Shi kuma haƙƙin nasa yana wurin Allah subhanahu wataala, sunan shi bashi. Allah ya sa mu gani. Wannan mai tambaya na biyu, ai haka yake aka rubuta. Wannan mai tambaya na biyu yana tambayar hukuncin zuwa masallaci da kayan aiki. Mutum ya dawo daga aiki da kazanta, ba a tsafta, shigo masallaci. Gaskiyar magana wannan laifi ne, kuskure ne.
Sayyidina Umaru dai mun sani har magana ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ma ya ce me zai hana mutum ya ware tufafi ko gaira saubai mihnatihi, banda kayan aiki. Ka ware in zaka je aiki ka tafi da kayan aikinka wurin aiki, ka tafi da kayanka mai na zuwa masallaci, saboda khuzu zinatakum inda kulli masjid. In zaka yi sallah zaka gana da Ubangiji, to ka cire wannan kayan aikin ka sa kaya na ƙwarai zaka shigo masallaci. Amma da kayan aiki kila duk bakin mai, kila duk ka zauna a wuri, ka shigo irin wannan masallacin zaka zauna, gaskiya wannan laifi ne, ba girmamawa a ciki. Saboda wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kuma mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce gusul yawmil jumu'ati ma ko saboda muhimmancin tsafta ma, wanka ma dan juma'a wajibi ne mai ƙarfin haƙƙi na kan kowane baligi, saboda mu yi wa sallah shirin da ya dace. Saboda don Allah a daina shigowa masallaci da kazanta. Saboda ma'aikatan masallaci idan sun ga wani ya zo da kaya kenan sun kore shi, ba su yi laifi ba, ba su yi laifi ba. Ya tsaya a haraba ya zauna can, amma kada ya shigo nan gurin ya zauna a nan gurin ya bata wannan gurin. In yana son ya shigo ciki ya zauna, ya sa kaya mai kyau, ya sa kaya mai tsafta. Nan gurin munajati ne da Allah. Shin ba mu san cewa zama cikin masallaci kaɗai ba ibada ne ba? Haka manzo Allah ya faɗa. Ka yi sallah a masallaci, ka zauna a gurin baka tashi ba, to mala'iku suna maka addu'a, suna roƙa maka gafaran Allah, matuƙar baka yi mai cutar da wani ba, matuƙar baka yi hadasi ba. Ashe ka yi alwala ka zo ka zauna a masallaci ka yi kurum ba magana ba, ibada ne, lada ne Allah yake baka. To gurin da kake samun lada za ta amfane ka a lahira, sai ka shigo da kazanta kuma. Tana da kyau don Allah mu gyara, mu mutunta addinan mu, yi koyi ko auren kiristoci ma dan Allah. Ya suke ranar Lahadi? Ya suke yi za su je? Nasu fa shirme suke yi, ba addini ba ne. Mu ko na me inna dina inda Allahi Islam. To wanda Allah ya yadda ya maka stamp, kuma tun kan mu zo duniya ake mana sunan mu millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu. To ya kamata mu karrama wannan. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda mu karanta daidai a karatu mu Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure a fassara ko a bayani Allah ya fi mana. Duk mai buƙata a cikin mu Allah ka san bukatun kowa, Allah ka biya masa. Mai damuwa a cikin mu Allah ka san damuwarsa, Allah ka yaye kowa damuwarsa. Halin da kasan mu take ciki na damuwa na rashin tsaro a sassan arewacin Najeriya da kuma harkar ta'addancin da yake damun mu da kuncin rayuwa, Allah ka ɗauke mana gabaki ɗaya. Farman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen su da muna roƙa musu Allah, Allah ya ɗauke fitintun da yake damun kasan su, ka musu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Falasɗinawa, Allah ka jibinci al'amarin su, Allah ka ba su kariya da kariyarka. Ya Allah, ka karɓi rawukan wanda aka shahadantar da su, marasa wanda ake musu raunuka, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka kwato musu da haƙƙinsu, kasansu da aka zalunce su. Allah, mutanen Hamas da suka tsaya tsayin daka suna ba mutanen Falastini kariya, Allah ka karfafe su, Allah ka tsaya musu, Allah ka ba su jajircewa wajen sadaukarwa, wajen hidimtawa addini. Allah, mutanen Yaman bayan Allah ne, rundunanka ne ya Allah, sun sadaukantar da rayuwansu wajen ba mutanen Falastinu kariya. Allah ka jibinci lamarin mutanen Yaman, Allah ka karfafe su, Allah ka ƙara musu himma, Allah ka ƙara buwayantar da su, Allah ka ƙasƙantar da ƙasashen kafirai a hannun mutanen Yaman dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mutanen Syria suna cikin mummunan yanayi, suna tsinci kansu a halin yan ta'adda, suna kashe su, suna yanka, suna zubar da jinin su. Ya Allah, ka ƙwace su a hannun wayannan azzaluman mutane. Allah ya kawo masu Suriya zaman lafiya da kwanciyar hankali, duk ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Allah ka ɗauki fitintun da suke damun su. Allah, muna roƙonka albarkan wannan wata mai albarka, albarkacin Alƙur'ani, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawar da sabanin da ke tsakanin musulmi gaba ɗaya. Allah ka haɗa kan al'ummar musulunci gaba ɗaya. Allah, wa malaman da suke ta aibata junansu, suke cin mutuncin juna, Allah ka ganar da su su fahimci gaskiya. Allah ka haɗa kawunansu, ka sa su mutunta juna da karrama juna, albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ya kare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد على يوم الدين. اللهم صل على عبدك ورسولك وصفيك ونبيك وخيرك من خلقك سيدنا محمد. آمين.
Amin liman.
الحمد لله.